Kamfanin Morocco zai zuba jarin sama da dala biliyan 3 a Nijar. Wani kamfanin ƙasar Morocco ya bayyana shirin zuba jarin da ya kai dala biliyan 3 da miliyan 300 a Jamhuriyar Nijar, wajen gina wata unguwa da kuma samar da shaguna da kayan more rayuwa a birnin Yamai.
Taskar Media.
Sanarwar haɗin gwiwa tsakanin kamfanin da kuma hukumomin Jamhuriyar Nijar ya bayyana ayyukan a matsayin guda shida da za a kwashe shekaru 8 ana gudanarwa a ƙarƙashin yarjejeniyar haɗin kai tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa. Shugaban kamfanin Ahmed Lotfi ya sanya hannu a kan yarjejeniyar aikin a madadin ɓangarensa, yayin da magajin garin birnin Yamai Umaru Dogari ya sanya hannu a madadin gwamnati. Ayyukan sun haɗa da kamfanin sarrafa amfanin gona da na kiwo da na sarrafa nama da madara, kiwon kaji, samar da gidaje 36,960 da kuma shaguna. Aikin zai gudana ne a gaɓar ruwan kogin Nijar, wanda ƙunshi samar da tashar fitar kaya zuwa ƙasashen waje, da sanya turakun wutar lantarki mai amfani da hasken rana guda 20,000 da aka yi a Morocco. 'Yan kasuwar Morocco sun daɗe a Nijar a ɓangaren harkokin banki ta hanyar Banque Centrale Populaire, wanda shekarar 2017 ya karɓe ragamar tafiyar da bankin na biyu mafi girma a Nijar na BIA. Tuni wasu mazauna birnin Yamai suka fara bayyana farin cikinsu da matakin, wanda ake ganin zai daɗa bunƙasa birnin.
Taskar Media.